Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballa tare da Baba Yakubu Makeri muke farin cikin sake kasancewa tare da ku. Yau Laraba 15 ga watan Disamba na shekarar 2021. A cikin shirin namu ne za ku ji cewa a jihar Sokoto da ke Najeriya, ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun tsaya tsayin daka wajen ganin an hukunta wata mata da ta ci zarafin diyar kishiyar fiye da kima. A jamhuriyar Nijar kuma, hukumomin kiwon lafiya sun ba da sanarwar dakatar da tallafin kuɗaɗen tiyatar haihuwa da aka saba yi wa mata kyauta. Kamar kowace ranar Laraba, yau ma Hassan Umar Tambuwal na tafa da rahoto na musamman. Bayan nan kuma muna tafa da labaran wasanni daga Ghana. To amma kafin nan ga Baba Yakubu da labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. A yau Laraba sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya dakatar da tafiyarsa da yake shirin yin zuwa ƙasar Thailand saboda ɗaya daga cikin 'yan jaridun Amurka da ke tare da shi ya kamu da COVID-19. Gobe Alhamis ne dai Blinken yake shirin barin Malaysia zuwa Thailand a matsayin wani yunkuri da Amurka ke yi na ƙarfafa dangantaka a yankin inda tasirin China ke ƙara girma. Wannan abu da ya faru ya sa babban jami'in diflomasiyyar Amurka ya takaita ziyararsa ta farko zuwa kudu maso gabashin Asiya tun lokacin da shugaba Joe Biden ya tsere kan mulki a cikin watan Janairu. Yau Laraba ne Blinken ya sanar da mataimakin firaministan ƙasar Thailand kuma ministan harkokin wajen ƙasar Don Pramudwinai shawarar da ya yanke ta fasa ziyara zuwa ƙasar kamar yadda aka tsara, a cewar kakakin ma'aikatan harkokin wajen Amurka Ned Price. Ofishin jakadancin Amurka da ke Kuala Lumpur a cikin wata sanarwa ya sanar da gwamnatin Malaysia game da kamuwa da cutar. Kana ya ce gwaji ya tabbatar da sauran mutane a tawagar Amurkan ba su kamu da cutar ba a lokacin da suka isa Malaysia. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta ƙasa da ƙasa ta zargi ɓangarori masu yaƙi a Afghanistan da yawan kashe fararen hula kafin gwamnatin ƙasar mai samun goyon bayan Amurka ta rushe. Kana ƙungiyar Taliban mai ikirarin musulunci ta ɗauki ragaman mulki a cikin watan Agusta. A yau Laraba ƙungiyar ƙasa da ƙasar da ke zaune a birnin London ta faɗa a wani sabon rahoto cewa watanni kafin rushewar gwamnatin Kabul an yi ta maimaita miyagun ayyuka da kuma zub da jini babu kakkautawa daga Taliban da jami'an tsaron Afghanistan da ma sojojin Amurka. Sabbin shaidu da muka samu sun nuna cewa ba kamar ikirarin da Taliban ke yi na an miƙa mata mulki ba, mutanen Afghanistan sun sake shiga cikin tashin hankali, in ji Agnes Callamard, babbar sakatariyar Amnesty International. An mayar da gidaje da asibitoci da makarantu da shaguna yayin da ake kashe mutane da jikata su. Mutanen Afghanistan sun daɗe suna shan wahala, kuma dole ne waɗanda abin ya shafa su samu adalci tare da karɓar diya, in ji ta. Amnesty International ta faɗa a cikin rahoton cewa karuwan ayyukan soja a faɗin Afghanistan a cikin watan Yuli da Agusta, mayaƙan Taliban sun azabtar kana suka kashe tsirarun kabilu da addinai. Haka zalika sojoji masu biyayya ga haɓararriyar gwamnati da mutanen da ake zato magoya bayan tsohuwar gwamnati ne su ma sun mai da martani a wasu hare-haren. Labaran na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Majalisar Dattawan Amurka a jiya Talata ta amince da ƙara wa gwamnatin tarayya daman karɓar bashi daga tiriliyan 2.5 zuwa kusan tiriliyan 31.4. Sannan ta aike da kudirin ga majalisar wakilai domin amincewa da kuma daƙile duk wata matsala da ba a taba ganin irin ta ba. Kuri'ar masu ra'ayi guda 50 ya rinjaye na masu adawa 49 wanda aka kada a jam'iyyance. Sai dai kuri'ar na zuwa ne bayan takun saka da aka shafe watanni ana gwabzawa tsakanin 'yan jam'iyyar Democrat da Republican, inda Republican ke neman tilasta wa jam'iyyar shugaba Joe Biden ta ƙara yawan basussukan dankanta, lamarin da ya ba da damar faɗe-faɗe a tallace-tallacen zaɓen shekarar 2022 na 'yan majalisa. Majalisar Wakilan mai rinjayen Democrat za ta buƙaci amincewar ƙudirin kafin ta aike ga shugaba Biden ya rattaba hannu a kai. Sakatariyar bitar malin Amurka Janet Yellen ta yi kira a baya ga majalisar dokokin da ta ƙara matsayin karɓar rancen kafin yau Laraba. Gwamnatin Koriya ta Kudu ta sanar da aniyarta ta sake yin dokoki masu tsauri na barin rata tsakanin mutane a yau Laraba a lokacin da kamuwa da cutar coronavirus a wuni guda ya kai 7,850 da adadin kamuwa da cutar ya haura 7,000. Hukumomin sun shirya hana gudanar da taron jama'a Kana ta rage lokacin gudanar da wasu kasuwanci a wani matakin daƙile karuwan cutar da ta kai ga ƙara kwantar da mutane a asibiti da mace-mace. Kamar yadda muka faɗa wa dukkan ku, muna ganin cewa halin da ake ciki a yanzu yana da haɗari. Kana muna tunanin ƙarfafa matakan saka rata tsakanin jama'a. Muna kuma roƙon gafara ga jama'a akan damuwa da za su shiga. Za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu mu magance wannan lamarin, in ji Song Yong Rai, babban jami'i a ma'aikatar kiwon lafiya a Koriya ta Kudu. A ƙarshe, masana kiwon lafiyar jama'a sun ce ƙwayoyin maganin jinyar COVID-19 ka iya taka muhimmiyar rawa ga Koriya ta Arewa, ƙasa ɗaya tilo da bata fara allurar rigakafi ba. Kusan shekara guda kenan Koriya ta Arewa ta ƙi karɓar rigakafi daga gwamnatoci da kuma shirin COVAX wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi domin raba rigakafi. Koriya ta Arewa ta nuna damuwa akan inganci da kuma matsalolin rigakafin AstraZeneca wanda COVAX ta ware wa ƙasar. Ta kuma nuna damuwa game da shigowar ma'aikatan jin kai daga ƙasashen waje wanda za su taimaka wa aikin rigakafin. Koriya ta Arewa ta kasance cikin cikakkiyar dokar kulle. Kana ta hakikance cewa ba ta da COVID-19 a cikin ƙasar. Amma ikirarin nata bai gamsar da masu lura da al'amura ba, wanda suka yi kashedi cewa barkewar cutar zai babban illa ga ƙasar mai fama da talauci.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya. Nasarorin da ƙungiyoyin fafutukar kare haƙƙin yara ke samu na haɗuwa da cikas domin wasu na yi musu zagon ƙasa. Sai dai kuma ƙungiyoyin da hukumomin kare haƙƙin bil'adama sun ce sai sun ga abin da zai ture buzu naɗi. Wannan na zuwa ne lokacin da ƙungiyoyin suka tsaya tsayin daka wajen ganin an hukunta wata mata da ta ci zarafin ɗiyar kishiyarta fiye da kima. Daga Sokoto, Muhammad Nasir ya aiko mana da wannan rahoto.
Fafutukar da hukumomi da ƙungiyoyin bayar da tallafi na ƙasashen duniya ke yi don ganin an ceto ƙananan yara daga fadawa nau'o'in cin zarafi daban-daban ya kai ga wasu gwamnatocin jihohi a Najeriya sun samar tare da saka hannu ga dokokin kare 'yancin ƙananan yara. Sai dai wani abu mai kama da yin zagon ƙasa ga wannan ƙoƙarin da ya faru a Sokoto da ke arewa maso yammacin ƙasar, inda wata mata 'yar shekara 33 ta ci zarafin ɗiyar kishiyarta yarinya 'yar kimanin shekara 14, ya jawo fushin masu fafatuka inda suka nemi sai an yi wa yarinyar adalci. Halilu Tambar Ahmad shine jami'an kula da ofishin hukumar kare haƙƙin bil'adama a Sokoto.
Ta yi mata wannan abu ne wai saboda bata wai ta ce ta yi sallah. So ina jan ko ta ce ta yi sallah ai ba shi zai sa ta yi mata wannan bugun hitar rai ba. Don wannan bugun hitar rai ne, ta karya mata hannu, ta faffasa kanta, yanzu haka yana ji idanunta yan kan lura. Idan ka kalle ta so ɗaya ba ka sake son kallo. Da samun ka yi insisting na cewa dole a kai da ita asibiti. Shi yasa kullum muka cewa ya kamata yara a rinka barin su da mahaifansu, especially mata. Saboda inda mahaifiyarta je dole ne ta yi ba za ta yi mata wannan dukan ba.
Yanzu dai rundunar 'yan sandan Najeriya ta kaddamar da bincike akan wannan batun kuma ta gurfanar da wadda ake tuhuma gaban kuliya, inda aka tuhume ta da laifuka uku, dukansu akan cin zarafi, sai dai ta ƙi ta aminta da laifukan da ake tuhumar ta. Bayan fitowa zaman kotun, na zanta da lauyan wadda ake tuhuma, Barista Shamsu A. Dauda.
Mun roƙi belin ta gaban kotu. Dama beli dama ce ta kotu, wanda koda ita tana da haƙƙin a ba da ita beli, sai kotu ta ga dama bisa abin da kotu ta gani gabanta shi za ta yi matsaya. So yanzu dai mun roƙi belin kuma kotu ta ɗaga zuwa 22 domin ta yi nazari ta ga yiwuwar ba da ita beli ko kuma akasin haka.
Ita kuwa lauyar da ke tsayawa yariyar da aka ci zarafinta, Barista Rashida Muhammad, ta ce sun ga alamun nasara a zaman kotun.
Ai an ce in Juma'a za ta yi dayi tun daga Alhamis ake fara ganewa. Ga abun da muka gani yau cikin kotu, kun ga cewa an fara amfani da dokan, saboda in ba doka ba yadda za a yi ma a kawo ta kotu bile a ce an kai ta gidan yaro. To yana cikin nasarorin da ana samu, muna da dokokin yanzu kuma an sa musu hannu, kuma mu insha Allah muna bi mu ga cewa duk inda aka aikata laifi ko kuma aka gano mai laifi, a tabbatar da doka ta hukunta shi, an yi aiki da dokan.
Mai shari'a Majistar Fatima Hassan ta umarci a adana matar da ake tuhuma gidan gyara hali har rana 22 ga wannan wata na Disamba da za a sake fitowa domin duba yiwuwar bayar da ita beli ko akasin haka. Tuni dai da gidauniyar bayar da tallafi ta matar gwamnan Sokoto Mariya Tambuwal ta ɗauki ɗawainiyar kula da maganin yarinyar tare da neman ganin an yi mata adalci.
Masu lura da al'amuran yau da kullum na ganin cewa yin adalci ga wannan yarinyar ne kan iya nuna cewa lallai dokokin da aka saka wa hannu a Sokoto da ma wasu jihohin ƙasar sun hau turba ta ceto ƙananan yara daga fadawa tarkon cin zarafi, wanda ƙasashen duniya suka kashe makudan kuɗaɗe domin ganin cewa an ceto yaran daga fadawa cikinsa. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
A gaida Muhammad Nasir, za mu rufe taskar rahotannin nama jamhuriyar Nijar, inda hukumomin kiwon lafiya suka ba da sanarwar dakatar da tallafin kuɗaɗen tiyatar haihuwa da aka saba yi wa mata kyauta sakamakon wasu dalilai masu nasaba da tsarin aiki. Amma kuma za a ci gaba da tsarin nan na ba da magani kyauta ga mata masu juna biyu da yara ƙanana. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sulamu Barma ya aiko mana ƙarin bayani.
Da yake ƙarin bayani dangane da wannan sabon mataki na janye tallafin kuɗaɗen tiyatar mata a yayin haihuwa, wato cesarean, ministan kiwon lafiya Dr. Ilyasu Idi Mai Nasara ya ce abin na da nasaba da tsarin aikin Projet PAPS, wanne ya shafa shekara guda yana ɗaukar ɗawainiyar irin wannan aiki a matsayin na gwaji.
Yannan projen shi ne ke ba da wannan maganin wannan da ake sa mace ta biya, wani wuri jaka 220 ne, wani jaka 2.5, ya ce ya ɗoki jiha bakwai na ƙasar ga. To yanzu projen ya zo ƙarshen shi, ya tsaye da wannan abun don ya yi bita don ga mutane su kawo rudani, abu ne daban. Waɗanga jiha bakwai da ni maka zance, babu jihar Tillabéri. Ita ko jihar Tillabéri wani proje shi ko ya ɗoka dan ya yi mata shi, to har yanzu bai tsaye da tashi magana ba.
Ministan ya ba da tabbacin cewa tsarin nan na ba da magani kyauta ga yara 'yan ƙasa da shekaru 5 na nan daram. Haka kuma za a ci gaba da kula da mata masu juna biyu kyauta kamar yadda gwamnati ta kudurta, wato gratuité de soins.
Duk wadda ta zo da matsala aihuwa, wannan tsari yana nan wanda yake, kyauta ne ake wannan tiyata. In ka ɗoka, duk wata mace da ta zo awon ciki ba ta biyan kodala. Duk wata mace da ta zo awon yaro bayan aihuwa ba ta biyan kodala. Awon yaro bayan ya fara girma don a yi mai shaushawa, a yi mai duk abin da ya kamata, ba ta biyan kodala. Wannan gratuity wadda ake ma yara 1 zuwa shekara 5 tana nan wurinta. Duk wani ciwon kansa, in hoshi ne da ya mata game da kansa, ba ta biyan kodala. Ko ya ci ma ɗauke ta a ƙasar waje, ba ta biyan kodala.
A ranar 31 ga watan nan na Disamba ne tallafin Project PAPS ke zuwa ƙarshe. Sai dai shugabar ƙungiyar 'yan jarida masu kula da sha'anin kiwon lafiya, Hajiya Amina Hashimu, na cewa janye tallafin tiyatar haihuwa a yanayin da mata ke ciki a yau a Nijar wani abu ne da ke buƙatar dogon nazari.
Dama mata suna gudun likita saboda ba su da kuɗi. Yanzu an ce ɗan taimakon da suke sa ma ɗan kuɗin da ke kai suna a taimaka musu aihu su tashi ba tare sun biya wani abu, ko da yake da aka yi dai ana ɗan ba da wani abu. Haɗi dai ne ake na ba da abiyan ana ɗan ba da wai. Amma ita gwamnati tana bakin ƙoƙarin ta domin ta taimaka musu. Nan taimako an ce an ja shi, ka gani ai babban matsala ce. Kenan ya kamata gwamnati ta diba ta gani menene ya kamata ta yi, ta dai waye ma mutane kai, dan ba a ja abu haka lokaci guda.
Ainihi gwamnatin marigayi Tanja Mamadu ce ta bullo da tsarin ba da magani kyauta ga yara 'yan ƙasa da shekaru 5 da haihuwa, tare da ɗaukar ɗawainiyar matan da ke buƙatar tiyatar haihuwa, da nufin takaita yawan mata da yaran da ke rasuwa a lokacin naƙuda ko kuma bayan haihuwa. Haka kuma dukkan gwamnatocin da suka biyo baya sun ci gaba da mutunta wannan tsari, ko da yake abin na fuskantar tangarɗa saboda yadda wasu likitoci ke gaban kansu, yayin da a wasu lokutan akan zargin gwamnati da rashin biyan bashin magungunan da asibitoci suka bayar a ƙarƙashin wannan tsari. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule, yanzu kuma ga Hassan Umar Tambuwal da rahoto na musamman.
Tun shekarar 1948 Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe wata rana don yin waiwaye ga haƙƙin ɗan Adam. To ko 'yan Najeriya sun san haƙƙoƙinsu ga gwamnati? Na ji ra'ayoyin wasu mazauna birnin Ibadan.
Sunana Alhaji Azzika Bodinga, sakataren ƙungiyar dillalai a Kara a Akinyele Ibadan.
Ka san haƙƙinka na zama ɗan ƙasa?
A na sani mana.
To kamar da mi da mi ne haƙƙinka na zama ɗan ƙasa?
Abinda haƙƙi na gwamnati ta kula da lahiyar mu da tsaro da hanyoyi da magunguna asibiti. Idan kuma gwamnati ba ta yi wannan ba, to hakkin mutane suna bisa kanta.
Amma gwamnati ta ce tana kulawa da lafiyar jama'a, akwai asibiti, tana sa magunguna da tituna da sauran dai ababen more rayuwa. Kana ganin cewa ba su isa ba ne?
To gaskiya a halin yanzu ni kan ban gani ba a ƙasa.
Kamar da mi da mi abba ka gani ba cikin abubuwan more rayuwa?
Hanyoyi yanzu in ka tashi zuwa arewa, marmakon ka isa ƙarfe 4 na Yamma ko 5, sai ka kai ƙarfe 1 na dare ko ƙarfe 2, ina hanya take? Ranar ciwo zai kama ka yanzu ka tai asibiti ko an treatment ɗinka, marmakon a baka abu kyauta sai ka kashe sama da 100,000. Malaria ma ba wani ciwo ba gani. To ina kula ta kinan?
To yaya wutar lantarki da ruwan sha?
Kawai ina abubuwan ma ina ganin alamun gwamnati hidda hannun ta za ta yi gare su.
Amma kana da hakkin faɗin albarkacin bakinka, kaga yana cikin hakkin ka na zama ɗan ƙasa.
A ina da hakki mana. Yanzu ba ka ji an ce sabon shekara za a ɗaya tallafin mai hetur ba? Talaka sai ya mutu kenan, don komi hake sai ya ninka.
Sunana Alhaji Sama'ila 1000 Sabo Ibadan. A hakimu da gwamnati, talakawa kamata mana titi mai kyau, asibiti mai kyau, a mana ruwa, sannan kuma wuta mai kyau. Babu wani ake zawa talaka in ba ruwa ba da asibiti, wani bai talaka bai da lafiya ko ba, sannan kuma mana tsoro. To saboda talaka bai da kuɗin da zai kama wani sanda ya kama sojoji ya sayar shi gida. Saboda haka muna roƙon gwamnati a mana wurin ba hanyar bai da kyau, a mana hanyar mai kyau, wurin bai da ruwa a mana ruwa, ruwan famfo mai kyau a mana kuma wuta, wurin bai da wuta a mana wuta, wanda bai asibiti a mana asibiti. Abin da ke da wajen gwamnati ke abin da ke ya musu kenan.
Sunana Suleiman Dan Kwatano. Haƙƙina a gwamnati, a bani in yi addini na da nika so, in zauna lahiya, a ba mu tsaro da ilimi da sana'a da nika so duka da addini. A bani in yi addini na, a bani in zauna ina nika so cikin ƙasa ba tare da na saba ma kundin tsarin mulkin ƙasa ba. Sannan ta gwamnati ta kula da ni ta fannin lahiya da tsaro da sauransu. A bani kuma yin aikin da duk nika so wanda bai saba ma kundin tsarin mulkin ƙasa ba.
Sunana Magaji Dan Malam Gada Wanda.
To menene hakkin ka ga gwamnatin ƙasar Najeriya a matsayinka na ɗan ƙasa?
To hakke na da gwamnati na farko farko dai abin da hidama ai muna tsaro, a tsare muna ƙasa mu gwargwado, wanda an ƙwace ma inci a karɓo ma inci ne, shine zama. To inda ake so ka zanna, sannan da shi wanda kuma ya zamanto da dukiyoyi wanda ke son ta yi wata ƙasa a jiya zanna ya kasuwanci ne, duk dai duk ya shafi dai tsaro banda shi, sannan a gyara muna tituna da asibitoci, shine kawai muka so ga gwamnati.
Sunana Haruna Adamu.
Menene haƙƙinka a matsayinka na ɗan Najeriya ga gwamnati?
To zaman ɗan ƙasa a Najeriya yana da kyau a ce an kula da tsaro, inda zan je in zauna cikin kwanciyar hankali ne tsawa. To wannan kuma shine abu da ya gare ni yanzu. Sannan kuma gwamnati ya kamata kula da ilimin ƴaƴan, wannan shine abu da ya kamata. Ya kamata a ce na zauna inda duk nake so a cikin jihohin Najeriya, sannan kuma na ci gaba da addini na yadda nake so, babu abin da ya dame ni. Na samu kuma damar faɗar albarkacin faɗin bakina ba tare da an samun ido ko wani tsangwama da sauransu ba.
Muhammadu Lawal Sarkin Shanu, Ibadan.
A matsayinka na ɗan Najeriya, menene haƙƙinka ga gwamnati?
Alhamdulillah, na farko matsayata na ɗan Najeriya, ɗan ƙasa, ina son inda mutum yake zaune gwamnati ta ba mu haƙƙin mu zauna inda muke, duk inda muke so. Sannan kuma ainihin gwamnati ta kula da duk inda muke, kuma sannan gwamnati muna son mu yi addinin mu duk inda mutum yake yayi addinin shi ba tare zangwama ba. Na uku, sannan kuma gwamnati a duba matakan tsaro, a taimaka muna ainihin duk abun da zai zama tsangwama a taimaka muna ga matakan tsaro, Allah ya tsare mu. Sannan kuma gwamnati muna buƙatar taimakon gwamnati, saboda akwai abubuwa ga sunan waɗanda suke sun shige ma al'umma duniya, sun shige musu, waɗanda suke wasu ba san inda suka sa kansu ba, da su da jama'a su da 'ya'yansu. Gwamnati ta taimaka muna waɗanda abubuwa a shayo muna kansu, Allah ya taimake mu a shayo kansu.
Kamar me kenan?
Akwai abubuwa ga sunan daban-daban suna faruwa na tsaro, ga sunan abubuwa ga sunan na tsaro waɗanda suke akwai wasu wurare yanzu wasu sun bar wuraren su akan saboda tsaro ya yi karanci. Sannan kuma duk haƙƙin gwamnati ne ta tsare waɗannan abubuwa. Sannan kuma duka haƙƙi na 'yan ƙasa gwamnati ce take da haƙƙin ta tsare su. Saboda haka muna son gwamnati ta taimaka muna, Allah ya taimaka muna.
Sunana Muhammad daga na Akinyele, Ibadan.
To Muhammad, ka san haƙƙin ka na zama ɗan ƙasa?
Ni sa haƙƙi na ku sosai.
To menene haƙƙin ka na zama ɗan ƙasa?
A haƙƙi na ɗan ƙasa, ina ra'ayi a faɗi albarkacin baki na abin da yake faruwa a ƙasata. Eh, haka abin da yake faruwa a ƙasata, dan Allah ina kira ga shugaban ƙasa, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, ƙara jajircewa. Ɗauki matakan tsaro game da abin da yake faruwa Wallahi ba kyau.
To bayan wannan, menene kuma haƙƙinka na zama ɗan Najeriya?
Haƙƙi na na zama ɗan Najeriya, ina daman duk inda nake so in je in zauna, in walwalata a cikin ƙasa Najeriya ko a ina, tare da wata damuwa ba, ba tare da wani tsangwama ba.
Abubakar Ɗanladi, Ɗanladi mai ciyawa a nan Kara Ibadan.
Menene haƙƙinka na zama ɗan ƙasa?
Abin da a haƙƙina na zama ɗan ƙasa, a kula da ni a Najeriya, a bani abincin da zan ci da fakon lafiyar jikina da tsaro na da addinin da zan yi, irin duk jihar da nake son zamnawa kuma in je in zauna cikin kwanciyar hankali da wadata. A faɗi albarkacin bakina cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, in yi business ɗin da nake iya yi gwargwado wanda Allah ya fore mini. Shi a haƙƙina na zama ɗan Najeriya ga gwamnati ba hakika da ƙasar Najeriya baki ɗaya.
Farfesa Bello Bada na Jami'ar Sokoto ya yi ƙarin haske a game da haƙƙin ɗan ƙasa ga gwamnati da kuma haƙƙin gwamnati ga ɗan ƙasa.
To ka san mu abin da muka riga muka san haƙƙin ɗan adam tun sanda Ubangiji ya halicce shi. Ya halicce shi mutum wanda ya kamata shi rayu sai in ya saba ma dokoki, ya kuma ci abinci, ya kuma zauna wuri mai kyau mai lahiya, sannan kuma ya samu walwala ta yin abin da ya kaso shi yi, waɗanda duka ba su saba ma dokoki ba, ba za a yi mishi tarnaƙaƙi ba. Wannan abin shi na mutanen ƙasashen Turai lokacin da suka to su kuma suka yi nasu dokoki na cewa mutum yana da haƙƙoƙi na kai ne ga hukuma, kuma hukuma tana da haƙƙoƙi gare shi. Ya zama wajibi ta bashi tsaro, ya zama wajibi ta bashi yancin faɗin albarkar bakin shi, ya zama wajibi ta girmama shi, ta girmama mutunci shi na zama ne ɗan adam, ya zama wajibi shi kasance shi na da ikon walwala tsakanin hulɗa na mutum da mutum da kuma ƙasa zuwa ƙasa da duka irin waɗannan matakai. Kuma har suka sa shi suka mai da shi dokoki in dai shi bai saba ma dokoki ba.
To Farfesa, menene haƙƙin gwamnati ga mutum shi ko?
To ita gwamnati tana da haƙƙi ga mutum domin ita gwamnati tana da dokoki irin waɗanda take shatawa. Waɗanda kuma waɗannan ko waɗannan ko wani ƙasa ne, wannan gwamnati tasu tana duban su yi mata ɗa'a kuma su bi dokoki kuma su biya nasu haƙƙi zuwa gare ta. Wannan tana da wannan haƙƙi gare su yadda su ma suke haƙƙi daga gare ta. In ka duba ƙasashe irin namu na Najeriya, mutane suna ba gwamnati haƙƙinta, amma gwamnati ba ta ba su haƙƙinsu. Sha'anin lafiyar su tana wasa da shi, sha'anin tsaron su tana wasa da shi, sha'anin ci da sha nasu tana wasa da shi, sha'anin walwala addini nasu tana wasa da shi.
Hassan Umar Tambuwal, muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
A gaida Hassan Umar Tambuwal, kafin mu je ga shirinmu na gaba, mu shakata da Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Wasan ƙwallo a Turai ta ɗau aniyar hana sake 'yan wasan Afirka zuwa gasan cin kofin Afirka da zaya ƙasar Kamaru. Ƙungiyar ta yi kuka zuwa ga hukumar da ke kula da sha'anin ƙwallon kafar duniya gabanin soma gasar ta cin kofin Afirka sabon wata daga ran 9 ga watan Janairu zuwa 6 ga watan Fabrairu shekara ta 2022. Ƙungiyar ta ECA na ɗaukan hujja kan sauran yaduwar nau'in cutar corona da ake cewa Omicron, wadda a dalilinsa ƙungiyoyin ba za su iya saki 'yan wasan ba ganin sai an keɓe su bayan dawowarsu. A cikin jawabinsu, ƙasashen Afirka ba za su iya ba da tabbacin kariya ga 'yan wasan akan sabon nau'in cutar ba in sun haɗe da ƙungiyoyin wasan su na ƙasa. Hukumar da ke kula da sha'anin ƙwallon kafar Afirka, CAF a taƙaice, ta yi watsi da rahotanni da 'yan jaridun Turai ke yayatawa cewar babban gasan ƙwallon kafar Afirka da an ka shirya yi a Kamaru sabon wata za dakatar da shi. Tana mai tabbatar da cewar babu abin da ya sake game da gasar, za a ci gaba da yin sa yadda tun asali aka shirya. Hukumar ta ƙwallon Afirka ta ce tuni manyan jami'an ta sun ka isa Kamaru don kammala shirye-shiryen ƙarshe na gasar da ƙasashen Afirka 24 za su shiga daga ran 9 ga watan Janairu a birnin Yawundi. Wani gidan jaridar Faransa RMC Sport ne ke jagoran kamfen cewar an matsawa CAF ta ɗau shawarar soke gasar saboda yaduwar sabuwar nau'in cutar corona mai suna Omicron. Wasan ƙwallon Afirka ya samu wani gagarumin sauyi ko da yance ci gaba ranar Laraba lokacin da wata tashar Turai da ake ji da ita, Sky Sports, ta damƙi ikon gwada wasanni 52 na gasar cin kofin Afirka na shekara ta 2022 a Kamaru. Wannan wata babban nasara ce ga hukumar ƙwallon Afirka yayin da take hankoron samun isar da ƙwallon Afirka ga duniya, ta isar ga 'yan kallo da ada ba a da su. Yarjejeniyar hukumar CAF da Sky Sports na kuma nufin cewar tarin manyan kamfanoni na gidajen talabishin masu biya za su sa kai su samu 'yancin yada wasannin ƙwallon Afirka, abin da zai kawo shigan kuɗi da ake buƙata wa wasannin nahiyar. Hukumar tarihi da ƙiddiga IFFHS ta ambata Muhammad Salah matsayin ɗan wasan Afirka na shekara. Ɗan wasan na ƙasar Masar ya lashe wannan kyauta ne a bisa irin namijin ƙoƙarin da ya yi wa Liverpool cikin shekara ɗin nan mai karewa. Salah ya doke ɗan ƙasar Algeria Riyad Mahrez da ɗan ƙasar Morocco Hakim Ziyech ya kai ga kyautar. Wannan ya samu ne bayan da Salah ya samu matsayi na bakwai a kyautar ta Ballon d'Or, kyautar da ake baiwa ɗan wasan da ya fi kowa iya wasa a duniya. Da wannan muka iso ƙarshen labarin wasannin. Radwan Allah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
To a gaida Ridwan Abbas, yanzu kuma sai labarai a taƙaice.
A yau Laraba sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya dakatar da tafiyarsa da yake shirin yin zuwa ƙasar Thailand saboda ɗaya daga cikin 'yan jaridun Amurka da ke tare da shi ya kamu da COVID-19. Gobe Alhamis ne dai Blinken yake shirin barin Malaysia zuwa Thailand a matsayin wani yunkuri da Amurka ke yi na ƙarfafa dangantaka a yankin inda tasirin China ke ƙara girma. Wannan abu da ya faru ya sa babban jami'in diplomasiyar Amurka ya takaita ziyararsa ta farko zuwa kudu maso gabashin Asiya tun lokacin da shugaba Joe Biden ya tsere kan mulki a cikin watan Janairu. Kungiyar kare hakkin bil'adama ta ƙasa da ƙasa ta zargi ɓangarori masu yaƙi a Afghanistan da yawan kashe fararen hula kafin gwamnatin ƙasar mai samun goyon bayan Amurka ta rushe, kana ƙungiyar Taliban mai ikirarin musulunci ta ɗauki ragaman mulki a cikin watan Agusta. A yau Laraba ƙungiyar ƙasa da ƙasar da ke zaune a birnin London ta faɗa a wani sabon rahoto cewa watanni kafin rushewar gwamnatin Kabul, an yi ta maimaita miyagun ayyuka da kuma zub da jini babu kakkautawa daga Taliban da jami'an tsaron Afghanistan da ma sojojin Amurka. A ƙarshe, Majalisar Dattawan Amurka a jiya Talata ta amince da ƙara wa gwamnatin tarayya daman karɓar bashi daga tiriliyan 2.5 zuwa kusan tiriliyan 31.4. Sannan ta aike da kudirin ga majalisar wakilai domin amincewa da kuma daƙile duk wata matsala da ba a taba ganin irinta ba.
To masu sauraro, baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin jerin shirin namu na yau, sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu za ku jo su abokanan aikinmu da wani sabon shirin.
Da misalin ƙarfe 6 na safe agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato ƙarfe 5 kenan agogon GMT da Ghana. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri da yake na gabatar da shirin, da Julie Leathers Gresham da ta ba da umarni, da ma injiniyan mu na yanzu. Ni Muhammad Hafiz Baballe da na shirya kuma na gabatar nake cewa ku huta lafiya. Daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.